Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraro da bibiyan mu a wannan shiri namu mai albarka, ina mana gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina sake jaddada addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka cikin wannan tattaunawa da muke yi, kuma ya mana muwafaƙa cikin abin da zai amfane mu a duniyarmu da kuma lahiranmu. Muna nan dai muna ta tattaunawa dangane da wato babbar manufa da ya kamata a ce, wato kasancewar da muhimmancin a ce muna da babbar manufa, muna da tsari, muna da hangen nesa a dukkan sassa da ɓangarori da lunguna da saƙo-saƙo na dukkan wato a rayuwarmu baki ɗaya, ko dai ta siyasa ce, ko ta tattalin arziki, ko ta ilimi, ko abin da ya shafi harkar iyali da dai dukkan ɓangarorin rayuwa. Ya kai mai sauraro, babu wanda yake da ja dangane da cewa Allah Ta'ala da ya halicce mu a matsayinsa na mahalicci, bai halicce mu haka kawai ya jeho mu duniya don mu zo kawai mu ci mu sha mu yi bacci mu tashi ba. Kai bacci ka tashi, gobe ma ka sake ci ka sha, kai bacci ka tashi, ka sake ci ka sha, kai bacci ka tashi, har ranar da za a ce shekaranka 50, shekaranka 70, har ranar da za a ce an yi maka addu'ar rufewa, an yi maka kabbarori guda huɗu, an je an tona rami an binne ka. Haka kawai Allah Ta'ala ya halicce ka don wannan? Babu wanda yake da ja kan cewa lallai ba haka ba ne. Allah bai halicce mu ya jeho mu duniyar nan, ya sako mu duniyar nan kawai mu zo ba tare da tsari ba, ba tare da manufa ba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ma da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kada ka yaudari kanka, kar ka fa yin tunani, kada ma ka yi mafarkin cewa ya halicce ka ne haka kawai sudan. A yahsabul insanu an yutraka suda? Shin ɗan adam yana tunanin haka kawai za a bar shi sakaka ba lissafi? La yu'mar, kamar yadda Mujahid yake cewa, la yu'mar wala yunha, ba umarni ba hani, la yuhasab wala yu'aqab, ba za a masa hisabi ba, ta yadda idan aka same shi da laifi kuma ba za a masa wato iqabi ba ranar tashin alkiyama. Mutum yana tunanin kawai Allah Ta'ala ya halicco shi kawai shi kenan ya zo ba wata manufa. Tabbas akwai manufa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un? Shin kuna tunanin Allah Maɗaukin Sarki ya halicce ku ne haka kawai saboda wasa, saboda wargi, saboda rashin manufa da rashin tsari, uselessly, ba tare da wata manufa ba da abin da yake so ku cimma? Lallai abin ba haka yake ba. Allah Maɗaukin Sarki yana da manufar da ta sa ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce mu, ya kawo mu duniya. Yana da manufar da ya sa ya halicci duk abin da ya halitta. Da haka Allah Maɗaukin Sarki yana da manufa. To shi yasa kuma kai ma a lokacin da ake maka faɗa, ake maka nasiha, ake maka wa'azi, ake maka jan hankali, ake wayar da kanka, ake tunatar da kai ko muke tunatar da juna dangane da muhimmancin manufa da tsari a rayuwa da kuma buri na cimma wani muhimmin abu mai amfanin duniya da lahira a rayuwa, to dole ne idan muka zo muna buƙatan mu saka shi, mu jefa shi cikin gidan babbar manufar da ta sa Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu. Domin duk wani abin da za ka tsara wa kanka na manufa, duk wani abin da kake son cimma, duk abin da kake son cimma kai a karan kanka, ko kai da iyalinka, ko muke son cimma a unguwarmu, ko muke son cimma a garinmu, ko muke son cimma a ƙasarmu, zai zama abu ne mai amfani kawai idan ya zama ya ɗoru akan doron manufar da ta sa Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu. To yana da kyau kenan a wannan gaba, tun kafin mu je ko ina, muna tunatar da juna dangane da wannan babbar manufa da ta sa Allah ya halicce mu, ko wato manufofi da suka sa Allah Ta'ala ya halicce mu. Domin galibi idan muna magana akan manufa, manufar halittar mu, galibi tunaninmu yana taƙaituwa zuwa ga watakila abu ɗaya, tare da cewa wannan abu ɗayan yana da faɗi, amma muna kallonsa a kallo marar faɗi.
Galibi idan aka ce menene manufar halitta, ba wanda yake manta ayar da Allah Maɗaukin Sarki yake cewa Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu ne domin mu masa bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Maɗaukin Sarki ya ce ban halicci mutum ba ko aljani sai don su mini bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na buƙatan wani arziki daga gare su, ba na buƙatan abinci daga gare su ko abin sha. Allah ba ci yake ba, ballantana ya sha. Baya buƙatan tufafi a wajensu, ba sa tufafi yake ba, ballantana ya buƙata daga gare su. Hasali ma Allah Maɗaukakin Sarki, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Ai Allah Maɗaukakin Sarki shine ar-razzaq, ba ma ar-raziqu kaɗai ba, shine ar-razzaq sigal mubalaga, wato shine cikakken mai azurtawa, mafi azurtawa, domin shi arzikinsa bai da iyaka, kuma bayarwarsa ba ta da iyaka, baya karewa. Ar-razzaq dhul quwwatil matin, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shine ma'abocin ƙarfi sosai. Dhul quwwa, ma'abocin ƙarfi, al-matin, mai ƙarfi tabbatacce. Allah Maɗaukakin Sarki don haka yana da manufar da ta sa ya halicce mu. Halittar nan ya yi mana ita saboda me? Saboda ibada a wannan ayar. To galibi idan muka zo nan, ita kanta ibadar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu a kanta, muna taƙaita wato ma'anarta a fahimtar da ya kamata mu mata. Idan aka ce ibada, yawanci mutum yana tunani kawai akan sallarsa, wacce tabbas babba ce a cikin gidan ibada. Yana tunani akan azuminsa, wataƙila in yayi ƙoƙari ya haɗa da hajjinsa da zakkansa. Wannan tabbas su ne arkan ma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina addininsa a kansu, in ka haɗa su huɗun nan da tauhidi. Da haka manyan abubuwa ne abin da ya shafi ibada. To amma ita wannan ibada tana da ma'anoni guda biyu: ma'ana wanda yake taƙaitacce da kuma ma'ana mai faɗi. A ma'ananta ka kalle ta taƙaitaccen ma'ana, wataƙila shi ya sa ka ga ibada a matsayinta na sallah da azumi kaɗai. Don haka sai ka ɗauke ta a ma'anar da Ibn al-Qayyim wataƙila ya yi defining ɗin ibada, ya yi ta'arifin ibada, ya yi fashin baƙin ma'anar ibada, cewa at-tadhallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'ziman. Tabbas wannan ibada ne, kuma ya ƙunshi wato ƙanƙan da kai da miƙa wuya da risinawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, tare da nuna masa ƙauna da masa da girmamawa da masa biyayya akan umarnin da ya yi na a masa bauta, kamar sallah, kamar azumi, kamar yanka da sauransu. Wannan ibada ne. To amma kuma ibada tana da ma'ana mai faɗi wanda insha Allah za mu yi magana a kai a gaba insha Allah. Shine ma'anarta da Ibn Taymiyyah ya bayar, shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Cewa in aka ce ibada, ya ta ƙunshi wato ismun jami'un, wani gamammen suna ne, wani gamammen tam ne, wata gamammiyar kalma ce wacce ta ƙunshi duk wani abin, ta tattaro duk wani abin da Allah Ta'ala yake son sa, yake ƙaunansa, yake approving, yake yarda a yi shi. Yuhibbuhu Allah, Allah yana son abu, wa yardahu, kuma yana yarda da wanda ya yi shi, yana yarda da wannan aikin. Wannan abun ya yi shi ne, magana ce, ma'ana da baki yayi, ko da gangan jikinsa yayi aiki, ko ma da dukiyarsa yayi, wanda ya yi ne a bayyane ko ya yi a ɓoye, duka wannan ibada ne. To almuhim dai ibada ita ce babbar manufar halittar ɗan adam. To amma kamar yadda malamai suka nuna mana, idan muka ɗauki ibada da wannan ma'ana wacce take takaitacciya, to akwai wasu ayoyi kuma na Alƙur'ani da suka mana bayani dangane da wasu manufofin wanda Allah Ta'ala ya halicci ɗan adam a kansu. Daga cikin wannan, Imam Raghib al-Asfahani ya rubuta littafi mai suna Ad-Dari'a ila Makarimi ash-Shari'a. Yake cewa Akwai aƙalla ayoyin Alƙur'ani guda uku da suka bayyana mana wasu manufofi kashi uku da suka sa Allah Ta'ala ya halicce mu. Na farko daga ciki shine wanda muka faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan haka manufa ta farko ita ce ibadatullahi ta'ala, bauta wa Allah Ta'ala a wannan rayuwa ta duniya. Tun daga ran da mutum ya zama mukallaf, ya zama yana cikin ibadar Allah Ta'ala, ibadar da take ta wajibi da kuma ibadar da take ma ta mustahabbi, ta farilla da ta nafila. A bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a dukkan ɓangarori na ibada da Allah Ta'ala ya faɗi. To amma manufa ta biyu da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, wanda wannan manufar tana da alaƙa da abin da muke tattaunawa na wato daurin ɗan adam, role ɗin ɗan adam a bayan ƙasa, da irin gudumawar da ɗan adam zai bayar, da irin tsari da ya kamata ya yi wa kansa a duniya domin ya ba da wannan gudumawa a karan kansa da kuma tare da sauran bayin Allah. Wannan manufa ta biyu ita ce al-khilafatu lillahi fil ard, shine ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa. Domin Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan khalifa ɗin da Allah Ta'ala ya faɗa, Allah Ta'ala ya ce yake gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. A wata ayar kuma Allah Maɗaukin Sarki ya gaya mana, huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah Maɗaukin Sarki shine ya sanya ku ku zama kalifofinsa a bayan ƙasa, waɗanda suke maye ƙasa, waɗanda suke wakiltan Ubangiji wajen tabbatar da dokokinsa da yi masa bauta da kaɗaita shi a bayan ƙasa. Wannan shine khalifa. Tabbas a lokacin da Allah Ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, yana magana da cewa zai halicci Annabi Adamu ya kawo shi bayan ƙasa. To amma Annabi Adam, ayar tana magana ne akan Annabi Adam da kuma 'ya'yan Annabi Adam da za su zo bayansa, kamar ni da kai da ke da ku da muke sauraron wannan wato tattaunawa. Don haka Allah Maɗaukin Sarki yana da wato yana da manufa ta cewa idan muka zo bayan ƙasa, to za mu yi playing role, za mu taka rawar, wanda Bahaushe yana maganar rawa, ko ba haka ba, yana maganar taka rawa. Za mu taka rawar yi wa Allah Ta'ala khalifanci a bayan ƙasa. Wannan rawar kuma ba rawa ce mai kiɗa ba, ba rawa ce da ake yinta da kiɗi ba. Da ma'ana dai za mu ba da gudumawa, za mu yi aiki da Allah Maɗaukin Sarki ya ɗaura mana nauyi na mu zama khalifofinsa a bayan ƙasa. Shi yasa wasu ayoyin da yawa, a cikin wasu ayoyin da yawa Allah Maɗaukin Sarki yake maimaita wannan maganar. Bayan ya yi magana a kanmu gaba ɗaya, sannan kuma zai zo wani lokaci ya ɗauki wani daga cikin bayinsa ya tuna masa cewa kai fa khalifa na ne a bayan ƙasa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq. Ya kai Dawud, ka sani fa mun sanya ka ka zama khalifan Allah ne a bayan ƙasa. Sannan wannan khalifancin shine Allah Maɗaukin Sarki ya yi magana a kansa a wata aya, wanda mun yi ishara zuwa ga wannan ayan a baya. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah Ta'ala ya yi alkawari, wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku. La yastakhlifannahum fil ardi, zai ba su khalifanci da jagoranci a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kaman yadda yi wa wanda suka zo kafin su. Allah Maɗaukin Sarki yayi bayani a cikin wannan aya. Don haka dai ayoyin Alƙur'ani masu yawa sun yi magana a matsayin cewa kai da ni khalifofin Allah ne a bayan ƙasa, waɗanda muke da nauyi da Allah ya ɗora mana na cewa za mu tabbatar da dokokinsa sun tabbata a bayan ƙasa. Dokokin sannan kuma dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki da ake so mu tabbatar, ba waɗanda suke da alaƙa da wato ibada kaɗai ba, ba waɗanda suke da alaƙa da aƙida kaɗai ba, Tabbas waɗannan su ne a gaba, dokokin da suke da alaƙa da aƙida, dokokin Ubangiji da suke da alaƙa da ibada, karantarwar Ubangiji, shari'ar Allah a babin waɗannan. To amma kuma haka abin da ya shafi sauran sassa na rayuwa, sauran sassa na rayuwa da suka ƙunshi kula da environment, yanayi, da suka ƙunshi kula da lafiyar mutane, kula da tattalin arzikin mutane, da haɓaka musu, raba su da wahalar rayuwa wacce Allah baya so su same ta. Waɗannan duka yana ɗaya daga cikin khalifancin da ya kamata a ce mu gane, yana ɗaya daga cikin wato aikin kanmu. To amma banda wannan, abu na uku, kamar yadda Imam Ar-Raghib yake cewa, shine abu na uku, imaratul ard. Kaga can an ce wato khalifancin Allah a bayan ƙasa. To amma kuma akwai ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani da suke ishara da cewa daga cikin aiki da cika cikin manufofi da suka sa Allah Ta'ala ya halicce mu akwai imaratul ard, shine raya ƙasa. Wannan raya ƙasa, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, huwa ansha'akum minal ardi. Shi Allah shine wanda ya halicce ku a bayan ƙasa, ya tada ku a bayan ƙasa, ya halicce ku, ya tada ku, ya raya ku a bayan ƙasa. Wasta'marakum fiha. Sannan ita wannan ƙasa, al'ard ɗin, Allah Ta'ala ya nemi ya ba ku aikin ku raya ta. Malamai suka ce ay talaba ilaikum imarataha, ma'ana Allah ya nemi kuma ku raya wannan ƙasa. Idan malamai suka zo suna bayani, sai su ce maka wannan raya ƙasa, ƙasar da kake gani yanzu ana magana, wannan ƙasar da kake takawa, wannan ƙasar da kuke iya tonawa ku saka foundation ɗin gini a cikinta, wannan ƙasar da kuke iya yin noma abinci ya tsiro daga cikinta, wannan ƙasar da kuke tonawa don neman ma'adanai a cikinta. To Allah Ta'ala na daga cikin manufar da ta sa ya halicce mu, in ji malamai, shine akwai raya wannan ƙasar kamar yadda wannan ayar ta faɗa. To wannan raya ƙasar da me, ta wani hanya? Malaman tafsiri idan suka zo sai su ce bil gharsi, ta hanyar yin shuka a cikinta, ta hanyar yin noma, wa zar'i wa albina, ku yi shuka a cikin akanta, ku yi noma, ku yi dashe a kanta. Don haka na daga cikin manufar da ta sa Allah maɗaukin sarki ya halicce mu. A ɗaiɗai kuma mu gane wannan, kuma a matsayin mu na al'umma mu gane Allah maɗaukakin sarki yana son mu raya wannan ƙasar. Arziki ne ya bamu da yake so mu raya shi, mu da sauran mutane mu ci moriyansa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Mu je duk inda wannan ƙasar take, mu yi ƙoƙarin duba ma'adananta da arzikin da yake cikinta domin mu ci arzikin da Allah Ta'ala ya bayar. Allah maɗaukin sarki ne yake faɗin wannan a cikin Alƙur'aninsa. Sannan don haka malamai suka ce ana buƙatar shuka, ni na zama manomi, kai ka zama manomi, ku ku zama manoma, mu zama manoma a matsayinmu na mutane. Mu yi shuka, mu yi dashe, mu yi gine-gine masu kyau, ba na alfahari ba, kuma ba kuma da kuɗin haramun ba, amma dai mu raya ƙasar ta hanyar gina abin da al'umma ke buƙata. Mu gina gidaje, mu gina masana'antu, mu gina masallatai, albina wal islah, kuma mu yi islahi a bayan ƙasa. La khaira fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, in uridu illa al-islaha mastata'tu. Mu yi islahi a bayan ƙasa, mu kawo gyara. Duk abin da yake mai cutarwa mu kau da shi, duk abin da yake mai illa mu kau da shi. Illarsa a addini, illarsa a rayuwa, illarsa a lafiya, illarsa a environment, illarsa a gudanar da ƙasa, illarsa a siyasa, illarsa a tattalin arziki, illarsa a ilimi, illarsa a zamantakewa, illarsa a dukkan wani ɓangare. Duk wani abun da yake da cutarwa to mu kau da shi. Sannan duk wani abun da yake da amfani mu jawo shi. Jalbul masalih wa dar'ul mafasid. Duk abun da yake da muhimmanci to mu ba da gudumawa wajen jawo shi, wanda zai amfane mu ko ya amfani al'umma a lokacin da muke raye ko kuma bayan ranmu. Don haka suka ce wal islah. Daga cikin abin da ake nufi da imaratul ardi din akwai al islah, gyara, kawo gyara da inganta rayuwa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a lokacin da gadar anguwanmu ta karye, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa kwamiti, mu samu mutane masu mutunci A buɗe asusu, wannan ya sa naira 10, wannan ya sa 10,000, wannan ya sa miliyan 10. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wannan ya sa, wannan ya sa. Idan aka haɗa, aka ga yanzu an haɗa 50%, kashi 50, saura 50, sai mu fara tunanin to ina kuma sanata, ina kuma ɗan majalisa, ina kuma kansila, ina kuma ciyaman, ina kuma gwamna. Wannan na daga cikin islah da zamu yi, gyaran ƙasa, duk abin da yake da muhimmanci. Wal ihya, da raya ƙasa, da dukkan abin da zai raya ta. Ƙasar nan mu raya ta, ƙasa da ma'ananta na ƙasar da muke takawa, ƙasa da ma'ananta na duniyar da muke rayuwa a cikinta, mu raya ta ta hanyar dashe-dashe, ta hanyar shuke-shuke, ta hanyar hana kwari yin barna, ta hanyar duk wani abin da za mu iya ba da gudumawa da kanmu ba sai mun jira wani yayi ba, ta hanyar ba da shawarwari akan a yi a lokacin da mu ba za mu iya yi a karan kanmu ba. Duka wannan yana cikin al-ihya. Sannan suka ce wal bu'du an kulli fasadin aw ikhlal, wal bu'du an kulli fasadin aw ikhlal, da kuma gujewa duk wani abun da yake fasadi ne, barna ce, zai iya lalata ƙasar nan, zai iya rusa ƙasar nan, zai iya hana ta ba da gudumawar da ya kamata ta bayar, zai hana ta ba da gudumawa wajen ɗan adam ya more ta, ya yi rayuwa mai inganci, mai daɗi, mai nagarta wacce Allah yake so ya yi tare da bauta masa a cikinta. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin manufofin da ta sa Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu. Da ni da kai ‘yan uwa, nawa ne a cikinmu waɗanda muke kallon manufar rayuwarmu da irin wannan faɗin? Da ni da ke ya ‘yar uwa, yaushe ne muka zauna muka yi tunani muka fahimci rayuwa na da irin wannan faɗi ɗin, cewa da Allah ya halicce mu fa ya halicce mu da manufofi masu yawa? Waɗannan guda uku su ne waɗanda Imam Ragibul Asfahani ya faɗa. Wataƙila inda wani malamin zai sake bincike cikin Alƙur'ani, zai iya samun wasu ayoyi da suke ishara zuwa ga wani abun kuma daban wanda wataƙila ba mu yi magana a kansa ba. Misali, Allah Maɗaukin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Mulk, yake cewa tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicci rayuwarku, na ma'ana ya halicce ku. Khalaqal mauta, ya halicci mutuwa, wal hayata, da wannan rayuwar da ku ke yi. Yace liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Manufar halittar rayuwa, kaga kenan daga cikin manufofin da yasa Allah ya halicce mu za mu iya samun wani abu, shine liyabluwakum, domin ya gwada ku, ya jarrabe ku, ya gani ayyukum ahsanu amala, waye ne a cikin ku zai fi kyautata aiki. Allah bai ce waye zai kyautata aiki ba, su waye suka fi kyautata aiki. Dama ya kamata kowa aiki mai kyau yake, amma Allah yana so ya ga wanda suka fi dagewa wajen yin aiki mai kyau. Da haka daga cikin manufofin halittarmu akwai mu zama masu yin kyawawan ayyuka, kyawawan ayyuka masu yawa, sannan kuma mu yi fice, mu tsira, ma'ana mu tsere, mu yi zarra a babin wato yin aiki nagari, aiki na nagarta. Ba ana nufin shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yake cewa inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa akan komai zaka yi. Duk abin da zaka yi ka kyautata shi fiye da kima, iya ƙarfin abin da zaka yi. Inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutkinahu. Allah ta'ala yana so idan ɗayan ku zai aiki ya kyautata shi. Idan kai wato mai aikin ɗaukan talabijin ne, ka yi shi da kyau, kar a ga yayi duhu, kar a ga yayi haske da yawa, kar a gan shi a ji murya na tasowa daga ƙasa, kar a ga yana ɗan wani raga-raga a lokacin da ake kallo. Idan kai mai kula da Sunna TV ne, kai dijin Sunna TV ne, ya zama kana da programs masu tsari. Idan kuma kai mai gabatar da program ne, ka yi iya ƙoƙarin ka, iya abin da za ka iya yi ka yi. Idan kai ɗan kasuwa ne, idan kai mai dako ne, idan kai mai yankan farce ne, idan kai mai kasuwanci ne, idan kai mai kamfanoni ne, idan kai ma'aikacin gwamnati ne, idan kai shugaba ne, Allah Maɗaukin Sarki ya halicce ka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya gwada ka da ni da kai, ya ga waye ne yafi dagewa wajen kyautata aiki. Da haka anan mun fahimci waɗannan su ne manya-manyan manufofin rayuwa da halitta da Allah Maɗaukin Sarki ya mana. Idan waɗannan su ne mafi girman ko na daga cikin mafi girman manufofin da suka sa Allah ya halicce mu, to ya kamata a matsayinmu na al'umma A matsayinmu na ɗaiɗaiku, ya zama muna nazari kan yaya za mu yi tsari mai cin dogon zango domin tabbatar da wannan manufa, kuma mu ma mu ɗaura namu individual manufofi, manufofinmu na ɗaiɗaiku da al'umma su tafi akan wannan manufa, domin mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare, fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Anan za mu dakata. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.